أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan musulmi, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma yau 29 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 17 ga watan April, shekara 2026 bayan miladiya. Yau ne zama na farko bayan wucewan watan Ramadan domin yin tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Babu abin da yake alkhairi irin yin karanta littafin Allah da kuma fassara shi, karanta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yaɗa sunnar shi da yin aiki da ita. Zaman musulmi lafiya shine ya aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai, shine zaman musulmi wato lafiya. Sannan kuma shi Alkur'ani mai girma, a duk inda ake karanta shi ake kuma fassara shi, mutane suka taru a wurin, to sai Allah maɗaukakin sarki ya yi musu wa'annan abubuwan: sai rahama ta lulluɓe su, sai natsuwa ta sauka kansu, sai mala'iku sun kewaye su, kuma sai Allah ya ambace su a wurin wa'annan da suke tare da shi, wa'annan da suke tare da Allah, jama'a maɗaukaka masu alkhairi. Allah zai ambaci wannan masallaci da yake cikin garin Kaduna, a wannan anguwa ta Kurmin Mashi nan, wannan masallaci, Allah maɗaukakin sarki zai ambace mu. Wato kenan Allah ya san da abin da muke yi. Saboda haka ka wannan ba kankanin aiki ba ne ba. Akwai abin da na lura da shi, mafiya yawancin malamai ba sa gama tafsiri, domin tafsirin suna yin shi ne za a tsawaita wajen yi, za a ɗau lokaci kafin a gama, sai kaga cewa ma har in an iya sauka na farko, to yana da wuya a yi sauka na biyu. To dalili kuwa za ga cewa ta iya yiwa sau ɗaya ake a mako, sai kuma idan lokacin azumi ya zo. To amma saboda mahimmancin Alƙur'ani, Alƙur'ani abu ne da yake abun karantawa ne na musulmi, to bai kamata mutum yana karantawa bai san ma'anar shi ba. Wannan ne dalilin da Allah ya haska mun na ga cewa za mu dinga karanta shi sau biyu a kowane mako. Za mu dinga yin shi ranar Juma'a da kuma ranar Asabar cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, in dai ba wani dalili mai ƙarfi ya taso ba na wani littafi da muke sha'awar mu karanta na wucin gadi, to shine zai sa wato mu dakata ɗin. To muna cikin Suratul Kahfi, wato mun shiga izu na 31 kenan. Muna cikin Suratul Kahfi, izu na 31 kenan a inda muke, kuma za mu tashi ne a aya ta 46 a cikin Suratul Kahfi ɗin. Za mu ci gaba da yi muna masu neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki akan karantawa da kuma fassarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To alhamdulillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
To Allah Maɗaukakin sarki yana cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Wato kenan almalu wal banuna, Dukiya da 'ya'ya zinatul hayatid duniya, kayan kwalliya ne na rayuwar duniya. Dukiya abun kwalliya ne na rayuwar duniya, domin in kana da dukiya, duk abin da kake so ka saya za ka saya, duk abin da kake so ka yi za ka yi. Kana da cikakken zaɓin abin da za ka ci, abin da za ka sa, inda za ka zauna, da matar da za ka aura. Kaga ko babu abin da ya kai wannan daɗi. Sannan kuma 'ya'ya, duk abin da kake da shi na dukiya, in baka da 'ya'ya, dukiya nan ba za ta maka daɗi ba. Daɗin dukiya a ce bayan dukiya kuma ga 'ya'ya kana da su, 'ya'yan nan kana da maza, kana da mata. To wannan ne ni'imar duniya ta cika, ga dukiya ga 'ya'ya, kaga ni'imar duniya ta cika. Amma a ce ga dukiya ba 'ya'ya, kaga akwai matsala. Mun fahimta ai ko? Akwai matsala a ciki, ba ya kankanuwa ba. Akwai wani sarki ya taɓa ritsa ɗan uwan shi, ya dinga duka, ya dinga duka. Dalilin da yake dukan shi, bai da magaji. Sai abun ya mai takaici, ya baƙin ciki. Ɗan shi bai da ɗa da zai gaje shi sarauta sai ɗan uwa. To shi yasa yayi wannan baƙin cikin, ya dinga duka, kuma a nan Najeriya aka yi. A ƙarshe kuma shi wannan dai ƙanin nashi shi ya gaji sarautar. To ashe kenan duk abin da kake da shi, idan baka da 'ya'ya, babu alheri a ciki. Mun fahimta ai ko? Sai dai shigowa ta zamani, shigowar zamani da sharri na zamani ya kai ga cewa mutane ba sa son 'ya'ya, mutane ba sa son 'ya'ya da yawa. Kuma duk wannan sharrin Turawa ne, domin dai arziki Allah ke ba da shi, abinci Allah ke ba da shi. To shi yasa abin da aka yadda ka yi, an yadda da a yi tazarar haihuwa a addinin Musulunci, amma ba a yadda a ƙayyade iyali ba. Ka ce ni 'ya'ya uku zan haifa ko ƙasa da haka, to ba a yadda da a ƙayyade iyali ba, amma an yadda da a yi tazarar haihuwa. Shi ya sanya ma Manzon Allah bai hana ya asulu ba. In akwai wata dabara da mutum zai yi a likitance wanda ya shafi kiwon lafiya na inda za a samu wato jinkirin haihuwa, daga haihuwa zuwa haihuwa ta gaba a samu jinkiri, wannan babu abin da ke nuna hani daga Musulunci ƙarara akan haka. Amma a ƙayyade iyali, ƙasa ta ce ta ƙayyade kamar yadda ƙasan China ta ƙayyade haihuwa cewa sai dai a haifi adadi kaza, wannan ya saba ma addinin Musulunci. Ko kamar mutum shi ya ce zai ƙayyade wa kan haihuwa, wannan ya saba ma addinin Musulunci. Kuma wannan haihuwar da kuke ganin ake yi ita ce alheri. Da yake in dai ya zamanto cewa gwamnatoci ba nagartattu ba ne ba, shi ya sa. Amma ai babu zaman lafiya irin a ce kuna da yawa. Idan kuna da yawa, to komai fa akwai kenan. Kuna da yawa, kuna da market ɗinku. Kuna da yawa, sai baiwa ta bayyana. Yanzu Najeriya ɗin nan, yadda muke da yawa, baiwa da ta bayyana a Najeriya, in an shiga wasu ƙasashe babu ita. Saboda yawan mutane, to ko za a samu baiwa kuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da baiwar shi a wannan ƙasan, amma dai da yake ƙasan ta samu gurguntuwa ne don babu nagartattun shugabanni, shi ne ya sa ƙasar take ta tafiya a haka. Saboda haka yawa ba ƙanƙanin abu ba ne ba, ba ƙanƙanin ci gaba ba ne ba. Su wa'annan da suke ta yaƙar yawan, zuwa gaba kansu zai dawo, su ne za su zamanto za su faɗa cikin damuwa saboda ba su da yawa. Yau in kuna da yawa, ko a wurin yaƙi ne tsoron ku ake. Yanzu tsoron a yaƙi da ƙasan China ake yi saboda yawan da suke da shi. Saboda haka idan kuna da yawa, ba ƙanƙanin alkhairi ba ne ba shi yawan. Yanzu ka kalla musulmin ƙasan India sun ninka mutanen Najeriya biyu. Don musulmin ƙasan India, duk da su ne minority, sun kai miliyan 400. Kaga sun kusan ninka ma 'yan ƙasar Najeriya baki ɗaya. Saboda haka yawa ba kankanin abu ne ba. Inda hali, kana da hali na ka sami 'ya'ya da yawa, to ko ka nema inda da hali. Amma in babu hali ne, to wannan kuma kaga daban. Dama alamar cewa ba za ka haihu da yawa ba, ka tsaya daga kai sai mata ɗaya. Shine alamar da ba za ka haihu da yawa ba. Da kai sai mata ɗaya, to ba za ka yi haihuwa da yawa ba. Mun gane ai ko? Mu da iyayenmu ji muke suna cewa, za ka ji sun ce, "Kai, amma dai wannan an tiɗar da an wato abun kenan haka bai daidai ba." Kamar yanzu mutum a gan shi da mata ɗaya ya haifi 'ya'ya 10, sai su ce, "A sha, Yanzu da mata biyu ne da kusan 'ya'ya 10 kenan ko kusan 'ya'ya 20, saboda fa'idar haihuwa, fa'idarta. To amma yanzu yanayin abin da ake karantawa a rayuwa yana discouraging haka, ko mutane suna ganin wai ai su wayewa ne haka ko na wani abu. To duk ba haka ba ne ba, ba daidai ba ne ba. In dai kana da hali, kaka tsaya daga kai sai mata ɗaya, lafiyar ka ma ba za ta kyautatu ba ma, kai kanka lafiyar ka ba za ta kyautatu ba da kai sai mace ɗaya. Kuma za a sabata ka sai san da kai ba za ka gane ba, sai san da ta kai take gab da ta kai shekara 60. Daga shekara 55 za ka fara gane kuranka, ka tsaya daga kai sai mace ɗaya. Wannan duka dai ni ban ma cika maganganu irin wayannan ba, to amma saboda fa'idar su mun faɗi. Akwai wayanda mun gani an samu matsala. Yawanci mace, ku sani cewa abinda suka ɗauka, mu maza sun ɗauke mu kaman gireda ne. Abinda ake buƙata ka zo ka yi gyara, in ka yi gyara ka tafi. To da zaran mace ta kai wani lokaci, in ta bunƙasa, abin take buƙata kai ka tafi ka bar duniya, a bata ita da yara, su su ji daɗinsu, shine abin da suke buƙata. Kai ka ishe su yanzu, ba su buƙatar ka. Ka kai lokacin da aikinka ya ƙare, ba sa buƙatar ka zame musu liability. Duk sanda aka kana neman ka zame liability, to ba a buƙatar ka. Ana buƙatar ka ne don tatsan nan da ake yi naka ana amfana da kai. Amma da an je lokacin da ya zamanto cewa tana ma iya musu ce in ma kuka ci gaba da wasu kuɗi zuwa zai yi da ya aure. Duk irin wayannan abubuwan da akwai su. Allah maɗaukin sarki ya sawaka. To dukiya dai da 'ya'ya su ne kwalliyar rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu, amma abin da suke tabbatattu kuma nagartattu, me ake nufi da su? Yana nufin zantuka da ayyuka wanda Allah ya yarda da su. Zantukan da Allah ya yarda a faɗi, ayyukan da Allah ya yarda a aikata. To su wa'annan hakan su ake nufi da albaqiyatu salihat. Kaga kenan duk maganar da Allah ke so da duk aikin da Allah ke so, shi ake nufi da albaqiyatu salihat. An fassara albaqiyatu salihat hatta abin da muke karantawa bayan sallah, irin zikiri ɗin nan, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, duk yana cikin albaqiyatu salihat. Ma'ana zantukan da Allah ke so da ayyukan da Allah ke so, khairun, su suka fi alheri, inda rabbika, a wurin mahalicinka Allah, su suka fi alherin sawaban lada, wa khairun amala, kuma su suka fi alheri wajen duk wani abun da mutum ke harsashe yake buri, su ne abin da ya fi. Almalu wal auladu mimma yutazayyanu bihi fil hayatid dunya. Dukiya da 'ya'ya na daga cikin abin da ake kwalliya da su a cikin rayuwar duniya. Wala naf'a lil mali fil akhirah, dukiya ba ta da amfani a lahira, illa in unfiqa fi ma yurdillah, sai in an ciyar da dukiyan cikin abin da ke yarda da Allah. Kaga ko 'ya'ya idan an wato tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci, a gobe kiyama za a tattara ka tare da su, ku zauna cikin aljanna. 'Ya'ya alheri ne su a duniya, alheri ne su a lahira. Dukiya kuwa alheri ne ita a duniya, in kai aiki da ita ka tarar da abu a lahira, amma in baka yi aiki da ita ba, mai dukiya dai ba za ka tafi da ita ba. Irin dukiyar da aka tanada a lahira ba a buƙatar ta duniya, saboda ka dukiya iya amfaninta a nan duniya, a nemi lahira da ita, iya amfanin kenan. Wannan kenan ya ce mana wal a'mal wal aqwalul mardiyatu inda Allah, amma ayyuka da zantuka abun yarda a wurin Allah, khairun thawaban, su suka fi alherin lada, min kulli ma fi dunya min zina, daga dukkan abun da ke cikin duniya na kawa ko na kwalliya. Wa hiya khairu ma yu'ammiluhu al-insan, kuma shine mafi alherin abun da mutum ke buri. Li'anna zinatar duniya faniyatun, domin kwalliyar duniya da duk wata kawa ta duniya mai karewa ce. Wa thawabul a'mali, amma sakamakon abin da ka aikata na ayyuka, wal aqwalul mardiya, da zantukan da ka faɗa abun yarda, inda Allah, a wurin Allah, baƙin, wannan yana nan tabbatacce. Ma'ana wa'annan su ne masu wanzuwa, wannan su ne ayyuka na alheri masu tabbatuwa, wannan mutum zai je ya tarar da su. Na'am.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya ambata, ya tuna musu, ya ambaci wannan abin da ayar take karantarwa don su tuna, don mutane su tuna. Wa yawma, ma'ana ka tuna wannan rana, nusayyirul jibala, da za mu tumbike duwatsu. Bayan mun tumbike duwatsu, mu tafiyar da su, ma'ana mu gusar da su. Za mu gusar da duwatsu daga inda suke a kafa a ƙasa, duk za a gusar da su. Zai zamanto cewa ƙasa za ta zama lebur, babu tsaunuka, babu tudu da kwari, babu maganar ruwa. A nan ne kawai ƙasa za ta zama lebur baki ɗaya. Wataral arda, kuma za ka ga ita ƙasa barizatan, a bayyane, ba wani tudu da kwari. Wa hasharnahum, sannan za mu tara mutane baki ɗaya. Falam nughadir minhum ahada, ba mu ba kowa ba, kowa za mu tattara su a wuri guda, fi sa'idin wahid, a bagire guda, duk za mu tattara su. Mun gane ko? Za a tara mutane baki ɗayansu, za a tara aljanu baki ɗayansu, za a tara mala'iku baki ɗayansu, su kewaye mu, ma'ana su kewaye aljanu da mutane. Tun daga mala'ikun sama ta ɗaya har zuwa mala'ikun sama ta bakwai, duk za su kewaye. Shi yasa Allah zai ce, ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku jama'a, ya ku dandazo na aljanu da mutane, in istata'tum, in kuna iyawa, an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi, da ku gudu daga cikin sasanni da hanyoyin sammai da hanyoyin ƙasai, in kuna iya tserewa, ku ɓoye, ku laɓe, fanfuzu, ku yi ku gudu. La tanfuzuna illa bi sultan, ba ku ko iya guje ma Allah bayan da za a yi sai da abin da yake wato hujja wacce take tsayayya. To wannan yana cewa ai wadhkur, ka ambata musu, yawma nuzilul jibala min mawatiniha, ranan da za mu gusar da duwatsu daga wurarensu. Wa taral arda, zaka ga ƙasa a wannan rana, zahiratan, a bayyane, li zawali ma alaiha, domin duk abin da ke kan ƙasa an riga an rushe shi gaba ɗaya, babu wani abin da ke kan ƙasa wanda za a bar shi. Gine-gine ne da su menene, wato tekuna da rafuka da duk wasu abin da ke doron ƙasa da itatuwa da duwatsu, gaba ɗaya duka za a cire su, babu wani abin da za a bari. Ƙasa kawai za ka ganta lebur. Gane ai ko? Li zawali ma alaiha, saboda gushewan abin da ke kan ƙasa, min jibalin, na duwatsu za a gusar da su, wa shajarin, da itatuwa za a gusar da su, wa bina'in, da gine-gine, duk ginin nan da aka yi, Allah Maɗaukakin sarki in wannan lokacin yi duk za a gusar da su. Wa jama'ana jami'al makhluqat, kuma za mu tara dukkanin halittu. Falam natruk minhum ahadan, babu wanda za mu bashi, illa ba'athnahu, sai an tayar da shi, an rayar da shi, an kuma zo da shi wajen wannan taro, wajen wannan tsayuwa, domin a yi mabayi hisabi. Mun fahimta ai ko? Yanzu idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa akwai sauran wato shekaru kafin duniya ta ƙare, idan Allah ya maka tsawancin kwana a nan gaba, abubuwan da za ka gani na ci gaba sai ya wuce wannan ci gaban ma, sai ya baka tsoro wanda za ka gani a nan gaba na abubuwa iri-iri. Yanzu wannan abubuwan, idan mun tuna rayuwar da aka yi baya, kamar shekara 40 baya ko ma fiye da haka, idan mun tuna abin da za mu yi, za mu ga cewa a wannan lokacin wahala aka sha, saboda ba a wannan lokacin wahala aka sha saboda mun sani mun gani. Su ko waɗanda ba su ga wannan lokacin ba, iya morewar rayuwar da suka yi kenan. To mu ma yanzu nan idan an ƙara matsawa nan da shekara 50 a gaba, wanda yana da wahala a cikinmu nan wanda za ka same su nan da shekara 50 suna nan a raye, to sai dai waɗanda suke 'yan 20 zuwa 30 su ne za a iya samun wasu. Amma duk wanda ya kai irin ɗan 50 zuwa 60, dama ba shi cikin wanda za a same shi. To a wannan lokacin, in duniya da sauranta, dan babu wanda zai iya sanin lokaci sai Allah, to za a ga abubuwa na ci gaba a ɓangarori da dama na rayuwa na ban mamaki. Sai duniya ta ƙure wanda mutane komai suna iya yi. Allah zai ba da dama. Ka kalle yanzu wannan artificial intelligence ɗin nan, Wannan ɗinnan da ake gani, in gane ko AI ɗin nan, wannan artificial intelligence ɗin nan, ka kalli irin abin da yake yi, irin abubuwan da ake yi na ban mamaki. Ka kalli wannan 'yan tsana da ake yi yanzu da abubuwa duk da ake yi da, in an faɗan maka cewa za a yi haka, ba za ka yadda ba, za ka ce sihiri ne. Amma kalle yanzu yadda aka yi. To akwai aya ta Alƙur'ani inda Allah yake faɗi cewa dama haka zai ma rayuwar duniya. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alayha, ta inda mutanen da suke zaune a duniya a lokacin za su tabbatar da cewa babu wani abin da ya gagare su. Wannan shine through abin da ake ce mishi modernism. Through wannan modernism ɗin, ɗan adam zai ga cewa babu wani kuma abu da ke sama da mutum, mutum ne ke sama da kowa. A tunaninsu ma har cewa mutum ne ke sama da Allah ma, ba su ma yarda da akwai Allah ba. In ma akwai shi, to su yanzu sun wuce shi. Abin da suke so za su yi, babu maganan wani abin da zai iya kange su ko ya hana su ko ya kawo musu wani hindrance. To duk sai an kai wannan lokacin al'amarin Allah zai zo. Ataha amruna lailan aw nahara, al'amarinmu zai zo musu ko dai da daddare ko da tsawon yini. Waja'alnaha hasidan, sai mu sanya duniyar ta zamanto kwantacciya, ba komai, duk duwatsu an shimfiɗe su, duk itatuwa ba su, duk gine-gine ba su, ba komai, ba ruwa, ba tudu da kwari, ƙasa za ta zama lebur. Sannan za mu tayar da su, babu kuma wanda za a bashi. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, kuma abin da Allah ya bada na ilimi ɗan kaɗan ne, amma mutane ne da ba su san haka ba. Na'am, sai aya ta 48.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Yawwa, ya ce wa uridu ala rabbika, a lokacin ne za a kawo mutane wurin Allah saffan, kuma a sahu-sahu za su tafi, mana a cikin sahu, a tsatsare kenan, a cikin layi haka za a zo da mutane. Sai Allah yake cewa laqad ji'tumuna, to gashi kun zo wurinmu, kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kaman yanda muka halicce ku a farkon al'amari. Bal za'amtum, sai dai ma ku kuriya, allan naj'ala lakum maw'ida, cewa ba mu sanya muku wato lokaci wanda yake an yi alkawarin zuwan shi domin yin sakamako da za a yi muku a ayyukanku ba. Shi yasa a wata aya cikin Suratul An'ami Allah ya ce wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Lalle ne gashi kun zo mana kamar yadda muka halicce ku a farkon al'amari, kuma duk abin da Allah ya yi muku na ni'ima duk an bar shi a baya, yana can an bar shi a duniya, kuma Allah madaukakin sarki duk zai gusar da shi. To uridu, za a kawo mutane ala rabbika, akan shi mahaliccin nan naka Allah, saffan, sahu sahu, ma'ana za a gitto da su, za a kawo su. Allah zai ce laqad jitumuna, kun zo zuwa gare mu, kamar khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farkon al'amari ko a farkon shudi. Bal za'amtum, sai dai ma ku abinda kuka riya, allan naj'al lakum maw'ida, ba mu sa muku wannan alƙawarin na cewa za a kawo ku gaban Allah ba. Ai wa urida an-nasu ala rabbika sufufan fayuhasibuhum, za a kawo mutane zuwa ga mahaliccin nan naka ya Rasulullahi a cikin sahu sahu, Allah ya musu hisabi. Wa yuqalu lahum, za a ce musu laqad jitumuna furada hufatan uratan ghurlan, kun zo wajen mu furada ɗaya bayan ɗaya, hufatan ba takalmi, uratan tsirara, ghurlan kuma ba kaciya, za ku taho da loba, kamar khalaqnakum awwala marra, kamar yanda muka halicce ku kenan. Dan halittar da Allah ya yi ma mutane, ai sun taho ne ba takalmi, ba tufafi a jikinsu, kuma ba kaciya. To irin yanda Allah ya musu a farko haka zai sake yi musu. Mun fahimta ai ko? Irin yanda Allah ya yi hakan zai sake yi. Irin yanda Allah ya halicce mu a cikin wayannan halaye, kowa ya taho duniya ba takalmi, ya taho tsirara, sannan ya taho ba kaciya, to a haka zai tada mu. Haka za a tayar da kowa ba takalmi, ba Riga, sannan ba kaciya, wanda kawai za a yi musu sutura manzanni ne, su ne kaɗai za a yi musu sutura a wannan yanayi, amma kowa zai zo ne a cikin irin wannan yanayi. Allah ya ce kamar khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farkon shudi. Bal za'antum annakum lan tub'athu, sai dai ku tunaninku in kun mutu kun mutu kenan, ba za a tayar da ku ba. Wa anna lan naj'al lakum zamanan wa makanan nujazikum fihi ala a'malikum, kuma kun riya cewa mu ba mu tanaji wuri ba, ba mu tanaji lokaci ba wanda za mu yi muku sakamako akan da abin da kuka aikata na aiki. Tunanin da wasu suka yi kenan, ko mafi yawa tunanin su kenan, suna tunanin cewa ai babu wani hisabi, ai babu wani lokaci, ai babu wani wuri. To Allah ya tanaji wuri da za a tayar da mu baki ɗaya, ya tanaji lokaci da za a tayar da mu baki ɗaya. Wurin da ya an faɗa wajen, amma lokaci ba faɗi ba, kuma wannan lokacin zai iya aukowa ko da daddare ko da rana, sai an gama gina duniya. Shi yasa da ka gani yanzu ba muna ta kokawa ba, Najeriya kowace ƙasa ta ci gaba, amma mu ba ci gaba. Za a zo a ci gaba, duk za a wuce wannan wurin da kake gani. Duk abin da ka san an yi shi a duniya zai zo nan Najeriya, za a yi shi. Inda ka je China kake ganin kamar an zana da rula yanayin yadda ƙasar take da abubuwa, ko ina ka shiga kyamara yau ka shigo, duk inda movement ɗinka yake komai an sani, duk zai zo ko ina zai zo ƙasar nan. Duk wayannan mutanen banzan, wayannan sharan duk za su tafi. Za a samu shugabannin da za su zo su gina ƙasa, ƙasa za ta ginu, duniya za ta yi kyau ta ginu, to amma ba za ta tabbata ba, Allah zai rusa ta. Shi yasa abin da ya kamace ka, ka inganta lahirarka. Amma wannan duk abubuwan da kuka gani muke fama da su, rashin tsaron nan, 'yan Boko Haram ne da kidnappers da bandits, duka za a wayi gari babu su. Domin me? Babu abin da ke dawama sai ikon Allah. Wannan abun ba zai dawama ba sai Allah ya kawar da su. Allah zai kawar da su cikin yarda Allah. Kuma ana addu'a da bayan Allah da aka ci zarafinsu, da bayan Allah da suke addu'a, da bayan Allah da suke da zuciya ta gaskiya, wanda suke kyaman wannan ɓannan, to Allah kuma yana karɓawa. Lokaci ne kawai, lokaci zai duk zai gushe. Allah zai ni'imta rayuwa. Za a samu lokaci yana nan zai zo wanda ma sai an zo maka da kuɗi zaka ga baka da buƙatar kuɗin ma. Yanda Allah zai inganta rayuwa, rayuwa za ta yi kyau ta yi daɗi, wanda kowa zai wadatu. To amma dai ba nan ne wurin zama ba, saboda haka ba nan ne wurin shiri ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Na'am.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
To ga abin da Allah maɗaukin sarki ke cewa wudi alkitabu, za kuma a sanya littafin ayyuka, ma'ana za a zo da littafin ayyuka a aji, kowa za a bashi nashi. Kun gane ai ko? Kowa za a bashi nashi, zai riƙe da hannun shi. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za a ce ga littafin da abin da ka aikata tun daga ƙarami da babba, da abin da ka aikata na aiki gashi nan, ka karanta ya ishe ka hisabi. Kai da kanka za ka yi kanka hisabi. Kuma ga sahu nan, sai ka koma ka bi layi, layin da ya dace, an da aikinka yake nuna cewa to ga inda kake. Kaga wani yana gama karatun sai bi layin yan wuta, wani kuma ma aka ba shi ya fara karantawa yanzu yanzu zai kiɗime saboda murna. Ha umuqra'u kitabiya. Kaga duk wannan, to kowa zai karanta, wanda ya iya karatu da wanda bai iya karatu ba, kowa zai gani, zai ce wannan ba a zalunce ni ba, wallahi aikin da na aikata ne, ni ne wannan aikin. Yawma tubla sara'i, rana ne da za a bayyana da wani sirri, duk wani abun da aka yi shi a ɓoye ba daman ɓoyewa a wannan ranar, duk zai fito fili. Wa wudi alkitabu, za a aje littafin kowa. To a wannan rana ne fataral mujrimina, za ka ga wato mujirmai wanda ɓannarsu ta yi nisa, su ake nufi da almujrimina, kuma a nan kafirai ake nufi.
Mushfiqina mimma fihi, zaka gansu suna cikin tsoro daga abin da ke cikin wannan littafin. Zaka gansu a cikin tsoro. Waya kuluna, za su ce, ya wailatana, ya kai canmu, mali hadhal kitab, me ya samu wannan littafin ne yake da irin wannan fallasa? La yughadiru saghiratan, bai barin ƙarami, wala kabiratan ko babba, illa ahsaha, duk sai da yayi lissafin komai, duk abin da aka aikata sai da yayi lissafi ya rubuta. Me ya samu wannan littafin ne? Wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata su za su gani, gashi nan an kawo shi a cikin wannan littafin na aikinsu. Wala yazlimu rabbuka ahada, kuma lalle ne mahaliccin nan naka bai zaluntan kowa. Duk wanda ka zalunce shi sai ya bayyana a gare ka, kuma sai an karɓi abun nan da ya kware ka da shi, sai an ɗiba a cikin ayyukan shi na gari, in bai da shi sai an ɗiba a cikin miyagun ayyukanka an ƙara mishi. In kafiri ne ka zalunta, ba zai shiga wutan nan ba sai an rage zunuban shi an ɗora maka. Zunuban nan da ya saba yi sai an raga a ciki an ɗora maka shi kafiri. In wani ma mugu ne ka zalunta, duk da kasantuwan shi mugu, ya tafi an mai hisabi, hisabi mara kyau, to yana nan dai sai an ɗeba a naka an bashi, ko an ɗeba a nashi miyagun ayyuka an ɗora a naka. Wannan shine abin da ya kamata kowa da ya sani. Allah ya dace da mu. Wa wudi'a kitabul a'mal, za a aje littafin ayyuka. Fa min akhidin kitabahu bi yaminihi, akwai wanda zai karɓi littafin shi da dama. Wa min akhidin iyahu bi shimalihi, akwai wanda zai karɓi littafin shi da hagu. Wa tara, Allah madaukakin sarki ce kuma zaka gani da wa ake magana? Mutum. In an ce mutum ba wani aka keɓance ba, wannan al istighraqiyya kenan, ana nufin kowane mutum zai ga. Wa tara ayyuhal insan, zaka ga wasuwa zaka gani? Almujrimina. Suwaye almujrimina? Alkafirina, kafirai yake nufi. Zaka gansu khaifina mimma fihi, suna jin tsoron abin da wannan littafin yake cikin shi. Duk abin da kafirai suka yi na tsiya duk za su gani, na jingina ma Allah ɗa, na bautar wani Allah, na zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na sukar addini, na zagin Allah, na sanya Alkur'ani cikin shadda, na abubuwa da ake yi iri-iri na tsafe-tsafe da kiran wani Allah, duk za a gani. Li'annahum ya'lamuna ma qaddamu fihi min al-kufri wal ma'asi, domin duk abin da suka gabatar cikin shi na kafirci da ayyukan sabo sun sani. Waya kuluna, za su ce ya halaka na, ya harakal mu, za su dinga wato yekuwa akan halakar da suka yi. Wa musibatana, suna yekuwa akan musifarsu, masifa da ta same su. Mali hadhal kitabi, me ya samu wannan littafin ne? La yatruku saghiratan, bai barin karama, wala kabiratan, bai barin babba, min a'malina, na ayyukanmu, illa hafizaha, sai ya tsare, wa addaha, sai ya ƙirga. Wajadu ma amilu fi hayatihim ad-dunya min al-ma'asi maktuban musbatan, za su tare da duk abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya na ayyukan sabo a rubuce kuma a tabbace. Wala yadhlimu rabbuka ayyuhar rasulu ahadan, ya kai wannan manzo, mahaliccin nan naka Allah baya zaluntan kowa, ba kai baya ce kayi ko kayi alheri ya goge, bai zaluntan kowa. Wala yu'aqibu adam min ghairi dhanbin, Allah ba zai kowa uquba ba, ba zai kowa azaba ba alhalin bai zunubi ba. Wala yanqusul muti'a min ajri ta'atihi shay'an, kuma idan mutum yayi aikin alheri Allah ba zai rage mai komai ba na aiki na da'a da yayi. Wato za a tarar da adalci na Allah subhanahu wataala. Shi yasa kafiri da kanshi zai ce ba a kware shi ba, sai dai shine ya kwari kanshi, amma Allah bai zalunce shi ba. Zai shiga yana mai tabbatar da adalcin Allah cewa Allah bai zalunce shi ba, shine dai ya biye wa sarrai, ya biye wa shaidan. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
Wannan aya ta 50 za mu haƙura, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba daga wannan aya wato ta 50. Mun gane ai ko? Insha Allah muna fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukin sarki ba mu lada, wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.